Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Arewa 48 TV. Tashar da muka saba kawo muku tattaunawa tsakanin masoya waɗannan jarumai na masana'antar Kannywood, kama tun daga tsofaffin mawaƙa har zuwa sababbin mawaƙa wanda suke cikin wannan masana'anta. To a yau muna tare da wani baƙo wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masoya waɗannan shahararrun mawaƙa da ke cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Malam, a yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, amin alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san masu sauraro za su so su ji sunan wanda muke tare da shi a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu. A gabatar da kai ga masu sauraro domin su san waye muke tare da shi a cikin wannan shiri namu na Daga Masana'antar Kannywood.
Sunana Hashim M Sunusi, wato ana kira da H-Boy Masoya.
To Malam H-Boy, ga ka a cikin wannan shiri namu, amma kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel namu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kuma kar a manta a danna mana alamar nan ta liking. To menene ya ja hankalinka kake supporter ɗin ko kake goyon bayan wannan mawaƙi, wato Nura M Inuwa?
Wato gaskiya ni dai aƙalla ba ƙasar ba na tana na kashe shekara kusan 10 sha wani abu ina jin wannan bawan Allah. Saboda duk lokacin da na ji shi ina tunawa da wata soyayya na yi mai daɗi tsakanin da Allah. Ba zan ce muku komai ba, sai dai kun ji daga bakin masoya.
To a cikin waƙoƙin da ya yi duka, wace waƙa ce ta farko ko kuma wace waƙa ka fara ji tasa har ya yi amfani da wasu kalamai wanda suka ja ra'ayinka ko kuma suka a cikin wannan waƙa tashi, domin duba da yanayin basirar da Allah ya yi mai a cikin sarrafa harshe na Hausa da zuba azancin magana a cikin waƙoƙinsa, wato shi mawaƙi Nura M Inuwa? Shin wace waƙa ce wannan ta ja hankalinka kake sauraron sa har izuwa yanzu?
Gaskiya waƙoƙi zan ce maka ba zan iya ƙirga su ba saboda suna da yawa. Akwai ɗaya daga ciki wadda ake kira da suna Gudan Jini. Dan Gudan Jini ma wannan waƙar nan in ka ji ta, gaskiya kai ma sai ka fahimta, sai kuma ka wa'azantu a cikin ta wannan waƙar.
Gudan Jini, wato ita ce waƙar da ka fara ji a cikin waƙoƙin Nura M Inuwa.
Eh, gaskiya ba ma ita kaɗai ba, ita dai kawai zan ce na fi jin ta sosai over.
To, shin za ka iya rera wa masu sauraro kaɗan daga cikin wannan waƙa, ko kuma dai ko da dai amshi ne dai wani abu wanda ka riƙe? Na san yanzu ba lallai ne a ce komai ka tuna shi ba zuwa yanzu, saboda duba da yanayin tsawon lokacin da aka yi, shekaru ne da dama. Na san ba lallai ne ka tuna ta ba.
Eh to gaskiya zan iya kawo muku baiti ko biyu ma ko ɗaya. Saboda duk akwai lokacin da yake cewa a gudan gaskiya waƙa zan ce maka waƙoƙi da yawa ina ɗan jin su. So akwai Hubbi, wato wadda ake kira da "Hubbi so kenan, maganar ciki kyau ta fito fili, warwarar saƙa ta zare." Kai, waƙar nan tana ina jin daɗin ta wallahi sosai.
To kamar yadda na ji ka yi wannan waƙa, ka san a wancan lokacin akwai hanyoyi da yawa da ake samun waƙa. Idan wato mawaƙi ya yi waƙa yakan kai kasuwa kuma za ka ji ta a gari a ko'ina a wajen masu kwamfuta. To sakamakon zuwa yanzu an samu wato ci gaba a fannin sadarwa, za ga yanzu wani lokacin in dai ba mutum ma yanar gizo-gizo ya shiga ba, ba kowane mai waƙa ne za ka samu, ba kowane mai downloading ne za ka samu waƙar wannan mawaƙi da kake supporter a wajensa ba. Shin kai kana da hanyoyin da kake samun waƙoƙinsa a duk lokacin da ya yi kai tsaye?
Eh, gaskiya sosai ina da hanyoyi da yawa wanda zan ce maka ina da Instagram, ina da Twitter, ina da YouTube da kuma sauran Facebook haka sauransu. Ina yawan bibiya in balle ma shafinsa. So gaskiya sosai ma kuwa.
To Malam H-Boy, mun gode da wannan gudunmuwa taka da kuma kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka. To wana me saƙonka na ƙarshe ga masu sauraro da kuma fatanka na ƙarshe a bisa shi wannan mawaƙi?
Gaskiya na fata na alkhairi zan ce da 'yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ya ji waƙa haka mai wanda ya fito da waƙa, to gaskiya gudunmawar da za a bashi addu'a da kuma yabawa. So a mutane da yawa suna son yabawa da kuma addu'a ita ce ta gari. Ba wai dan mutum ya yi waƙa ba irin kamar irin ko hazanci ko wani abu ka ce kai wannan mawaƙin bai mawaƙa, a'a, bai kamata ka mai haka ba. Ƙwarin gwiwa ya kamata ka ba mawaƙi, balle ma 'yan ƙasa ƙasa wanda ba su kai gaci ba.
Idan wani mutum ya je kana wa na gaba da shi addu'a, to shi ma zai ji ƙarfin gwiwa cewar in Allah ya taso za ka mai gudunmawa na addu'a. Kawai ita ce muke buƙata.
To Malam H-Boy, mun gode. Kar dai ku manta masu sauraro, kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu